Mun gani a Niger, mun gani a Burkina Faso, mun gani a Guinea. Yau waɗannan ƙasashe suna ƙoƙarin kuɓuta. Najeriya kuwa da gudu ne take shiga cikin wannan sarƙoƙin tura mulkin mallaka a halin yanzu, kuma muna ji muna gani kuma da saninta.
Abu da ya faru ne mamaki da ban ji an yi magana ba. Shugaban ƙasa ya kira Faransa, suka yi signing ɗin MOU, Memorandum of Understanding, cewa tattalin arzikin mu, revenue, harajin da za a ƙara da komai, Faransa ce za ta zamanto in charge. Ita za ta ansa, za ta sarrafa, za ta yi kaza. Ga hotuna nan a jaridu, ga komai. Nijar ta kore su, Mali ta kore su, Burkina Faso ta kore su, mu kuma mun raki.
Tofa turkashi, lamarin Najeriya dai a halin yanzu sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai irin su Imam Awwal Sharif tare da ɗan gwagwarmayar nan Dr. Ɗan Bello na ci gaba da tona asirin Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda za ku ji a cikin rahotanni da bayanan da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron abin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Al'amarin da ya kai inda ya kai, tuni dai dama al'umma da dama sun bayyana cewa Tinubu na shirin sayar da Najeriya a yayin da Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina ke watsi da ƙasar ta Faransa. Shi kwan Tinubu, duba ga irin wata manufa da yake ita ƙarƙashin ƙasa, yana ci gaba da jawo ƙasar Faransa. Amma a yanzu haka dai 'yan gwagwarmaya irin su Dakta Ɗan Bello sun fito sun yi hannunka mai sanda, sun fito sun buɗe abin yadda yake domin al'umma mu fahimta mu kuma ɗauki matakin da ya dace kan wannan al'amari na sabon haraji da sabon dokoki akan abin da ya shafi tattalin arzikin Najeriya, wanda Tinubu ke shirin miƙa wa ƙasar Faransa shi rankwaci baki ɗaya. Tuni dai dama imam irin su Awwal Sharif sun fito sun yi bayani tukuru domin al'umma mu fahimta. To ga dai yadda al'amarin ya kasance ta bakin Dr. Ɗan Bello, sannan mu gangara Imam Awwal Sharif shi ma dai don jin ta bakinsa. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya tishe mu alkhairi, ya kuma tona asirin dukkan makirai masu shirin makirci a cikin ƙasashen mu wanda ba sa son ci gaban mu sai dai ci gaban kansu da Turawa. Allah ka tona asirinsu ka kuma kawo mana ƙarshen su. Don nan zan ce a sha kallo lafiya.
Cin amana dangane da 'yancin bayanan haraji da cin mutuncin ƙasa da gwamnatin Tinubu. 'Yan Najeriya, ku saurare ni da kyau. Duk wata gwamnati da ta kasa kare ƙasarta, ta kasa kare zaɓen jama'a, sannan ta kasa kare kuɗin al'umma, amma sai ta yanke shawarar miƙawa Faransa bayanan jama'arta, to wannan gwamnati ta riga ta kauce hanya. Ina so ku fahimta sosai, wannan ba taimakon fasaha ba ne, wannan kuma ba gina ƙwarewa ba ne, wannan miƙa wuya ne. Faransa ba ta da buƙatar izinin Najeriya domin ba da shawara, amma Faransa ba ta da ikon ɗora hannayenta a kan jijiyar kuɗin al'ummar Najeriya. Wace ƙasa ce ɗan ƙasa mai kishin ƙasa zai zuba dala biliyan 20 ya gina katafaren matatan mai, amma hukumomin gwamnati su buɗe ƙofofi domin shigo da mai daga ƙasar waje domin su rusa wannan na farko? Wace ƙasa ce za ta karɓi bashin kuɗi da sunan kasafi ta ƙi aiwatar da shi, sannan ta sake neman bashi? Kuma yanzu wace ƙasa ce za ta miƙa bayanan haraji baki ɗaya, mafi ƙarfi, mafi hatsari, mafi mahimmancin makamin tattalin arziki, ga wata ƙasa ta waje, wai kuma ma Faransa? Idan ka miƙa bayananka, to ai ka miƙa makomarka, domin bayanai ba lambobi ba ne kawai, bayanai iko ne. Bayanai ne ke yanke wa za a takurawa, wa za a bari, wa za a hukunta, wa za a tsare. 'Yan Najeriya, dole mu tambaya fa, wa ya amince da wannan? A ƙarƙashin wace doka, da wani kariya, kuma don amfanin wa? Muna da ƙwararrun 'yan Najeriya, muna da manyan kamfanonin fasahar kuɗi na gida kamar su Flutterwave ɗin nan da Paystack da Interswitch da NIBSS. Saboda haka wannan ba matsalar rashin iya aiki ba ne.
Wannan zaɓi ne, kuma tarihi ya koya mana darasi mai raɗaɗi. Duk lokacin da Afirka ta miƙa bayananta, sai ta miƙa zaɓenta da ƙuri'unta, sannan kuma ta miƙa kuɗaɗenta da arzikinta, sannan ta miƙa tsaronta. Mun gani a Congo, mun gani a Niger, mun gani a Burkina Faso, mun gani a Guinea. Yau waɗannan ƙasashe suna ƙoƙarin kuɓuta. Najeriya kuwa da gudu ne take shiga cikin wannan sarƙoƙin turawan mulkin mallaka a halin yanzu, kuma muna ji muna gani, kuma da saninta. Sai ka ce wahalar da ke ake bai wa talakawa bai isa ba. To bari in faɗa a hankali domin kada wani ya ce bai fahimta ba kuma bai gane ba. Babu wata gwamnati mai kishin ƙasa da za ta miƙa bayanan kuɗin al'ummarta ga wata ƙasa. Babu. Wannan ba gyara ba ne. Wannan ba haɗin gwiwa ba ne. Wannan cin amanar 'yancin ƙasa ne. Mu jama'a dole mu ce a wallafa wannan yarjejeniya da aka kulla da Faransa, a kare bayananmu, kuma a gina tsarin Najeriya da hannun 'yan ƙasa 'yan Najeriya, domin duk wata gwamnati da ta sayar da 'yancin ƙasa don sauƙi, to ta riga ta yanke shawarar ba za ta tsaya tare da jama'ar ta ba. Dole Najeriya ta farka, domin idan bayananka sun tafi, to 'yancinka ma fa shine ya gaba. A cikin comment ina so kowa rubuta #TinubuMustGo.
Za ku wani abu da ya faru ne mamaki da ban ji an yi magana ba. Shugaban ƙasa ya kira Faransa, suka yi signing ɗin MOU, Memorandum of Understanding, cewa tattalin arzikin mu, revenue, harajin da za a ƙara da komai, Faransa ce za ta zamanto in charge. Ita za ta ansa, za ta sarrafa, za ta yi kaza. Ga hotuna nan a jaridu, ga komai. Nijar ta kore su, Mali ta kore su, Burkina Faso ta kore su, mu kuma mun rakito su. Kai yanzu saboda Allah ka ɗauki tattalin arzikinka ka miƙa ma maƙiyinka. Su suka raini Nijar, amma ba bala'in da ba su ɗora ma Nijar ba, ba azabtarwar da ba su yi ma Nijar ba. Shugaban ƙasansu ya dage ya ce ba komai, a ci gaba. Su fita su bar ƙasar. Za su iya rainon ƙasarsu, ƙasarsu ta hau saiti, suna ci gaba gwargwadon iko. Wai Faransa, ka sa abin da ta ce? Wai za ta ba Nijar haushi, wai ta daina ba su taimakon kwaroron roba da take bayarwa, wai don a daina samun yawan haihuwa. To ko kwaroron drum take bayarwa, kar ta ba su. Tunda dai akan gaskiya suka ce, Allah zai taimake su. To amma mu kuma mun je mun rakito, wai mun ce mu kuma su ne yanzu tattalin arzikinmu su ringa maintain ɗin shi.
To, shehin malamin Sheikh Imam Muhammad Awwal Sharif kenan muka tsakuro muku, wanda tuni dai ba da jimawa ba. Dan uwa dan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya tsakuro shi a cikin shirinsa, wanda in kuna biye da mu shi ma dai ya maganta akan wannan al'amari. Duba ga irin yadda a yanzu haka dai Tinubu ke ƙoƙarin mara wa ƙasar Faransa baya ta hanyar miƙa mata dukkan tattalin arziki da haraje-harajen da yake shirin ƙaƙabawa al'ummar ƙasa a halin yanzu. 'Yan gwagwarmaya irin su Dr. Ɗan Bello su ma dai sun tona asiri ba don komai ba sai don al'umma mu lura, mu gane, mu kuma fahimci inda aka dosa, domin mu farka daga baccin da muke yi. In za mu iya ɗaukan mataki, mu tayi tsaye, domin tabbas Tinubu na shirin sai da al'ummar Najeriya, duba ga irin wadda yake ƙoƙarin maka wasu maƙudan harajai, wanda a yanzu haka dai harajin ake magana a shekara ta 2026, sabuwar shekarar Janairu, wannan haraji zai fara aiki. Tuni dai an kiyasta cewar wannan haraji direct zai tafi zuwa matatar Faransa ne, ba wai mu za mu amfane shi ba. Wannan haraji ne dai da ka iya taɓa kowa da kowa muddin yana amfani da banki. Haraji ne dai wanda bai ƙyale mai karas da mai yalo mai ɗata ba, da dukkan wani ƙanƙantar komai ƙanƙantar kasuwarka, haka duk talaucinka, in ne za ka yi mu'amala da banki, to wannan na nufin cewar 'yan kuɗaɗenka za su tafi zuwa ƙasar Faransa. Ala ayi halin dai ana ci gaba da fito da al'amuran yadda suke, kamar yadda muka saurara a yanzu haka cikin bayanan Imam Awwal Sharif tare da Dr. Ɗan Bello akan wannan al'amari. Masu sauraro, wannan sabon haraji ne dai Tinubu ke shirin an taya shi a cikin wannan manufofi nasa domin tafikar da ragamarsa da kuma tafikar da muradin ƙasar Faransa.
Abin mamakin, abin kaico, abin haushin, abin ni yasin shine a yanzu haka dai halin da muke ciki, wakilanmu wanda muka zaɓa da hannunmu muka tura su domin kare muradanmu, da su aka haɗa baki su suka sa hannu a cikin wannan haraji. Bayan sun sa hannun kuma sun fara koke-koken cewa su ba irinsa suka sa hannu ba. Ma iya cewa dai wannan munafurci ne, wannan dai shiri ne wanda duniya da kuma hankali ba za ta karɓe shi ba. Masu sauraro, an sai da mu dai gaki ɗaya. Za mu iya cewa Najeriya tana hannun 'yan sari a halin yanzu, ba ga shugabannin namu ba, ba ga wakilan namu ba, ba ga ƙasar Faransa ba. Duk dai an haɗu guri guda an cure domin cutar talakan Najeriya. Talakan Najeriya dai makamin sa bai wuce zaɓe ba. Idan ya zaɓa kuma ya tura wakilai su kare muradinsa. To a yanzu haka dai ya zaɓa kuma ya tura wakilan, tare da wakilan aka yi dukkan abin da aka yi wajen sanya wannan dokar haraji hannu. Don haka dai muna neman yafiya, muna neman afuwar Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya yafe mana kurakuranmu ya kuma kawo mana agaji a cikin wannan ibtila'i da kuma masifa da take ƙara shirin tunkaro Najeriya, domin tabbas 2026 haraji ya fara aiki, dukkan talaka zai ɗanɗana kuɗarsa. Don haka sai mu farka mu san duk mai yiwuwa, kamar yadda Dr. Ɗan Bello ya bayyana da kuma shi malamin irin su Imam Muhammad Awal Sharif Sani dai suke ta kira akan wannan al'amari, amma zuwa yanzu dai shiru kake ji. Allah kai mana tsari da irin su Tinubu, ka kuma yi mana tsari da ƙasar Faransa kamar yadda kai wa Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, ka ci da tabbatar da alkhairai a ƙasashen mu baki ɗaya. Masu sauraro, masu mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga.